Ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, wato Amina Shehu, wadda aka fi sani da Lulu, ta bayyana cewa ta rasa 'yan uwanta a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, kamar yadda ta bayyana a wata zantawa da aka yi da ita cikin harshen Turanci.
Because of me being an actress, I lose my family.
Bayan Amina A. Shehu jaruma ce a masana'antar fim ɗin Hausa, wato Kannywood, ta yi ƙoƙari sosai wajen ta gina kanta a masana'antar. Farko ta zo da garin Kano, ta zo da niyyar fim ne, dama tana da wasu 'yan uwa a cikin garin Kano. Bayan ta gama karatun sakandare a garin Gusau na jihar Zamfara, ta taho Kano domin ta shiga fim. Ta shigo masana'antar fim a shekarar 2018, inda ta ɗaukaka sakamakon fim mai dogon zango mai suna Gidan Danja. Shi ya haskaka ta a idon duniya da kuma sauran fina-finan da ta yi. A wata tattaunawa da aka yi da ita, Amina Shehu Lulu ta bayyana cewa ba don faɗakarwa take yin fim ba, illa kawai abin da ta sani shine ita wannan aiki ne saboda ta samu abin da za ta rufa wa kanta asiri. Bayan harkan fim akwai sana'o'in da take yi domin neman kuɗi, inda ta bayyana cewa ita 'yar kasuwa ce, ba malamar koyar da tarbiyya ba. Lulu ta ƙara da cewa duk da cewar babu wata nadama da take yi dangane da kasancewar ta jarumar fim, amma mutane babu wanda ta sa dole kwaikwayi irin rayuwarta ko wani abu da take yi na ƙashin kai, domin kuwa ita ba role model ba ce. Ni mutum ce kamar kowa, dole ne ina yin kuskure kuma ina yin ba daidai ba, don haka ban tilasta ma kowa ya yi abin da na yi ba. Ba lallai ba ne ba duk abin da na yi ya kasance ya burge kowa, don haka idan ka kwaikwayi wani abu daga gare ni, kai ne ka ji za ka iya. Ba zan yi wani abu don gyara ko ɓata tarbiyyar wani ko wata a rayuwa ba. Bayan ganin wannan bidiyo ne dai mutane suka dinga tofa albarkacin bakin su kan cewa yanzu ta kai ga mutum don yana son zama jarumi zai rabu da 'yan uwansa. Shin idan kuna ganin abin da ta yi ta yi daidai ko kuma ta daidai ba? Bayyana mana a comment section.